أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, muna yi muku fatan kuna cikin ƙoshin lafiya tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato na Ɗan Gatan Allah, wanda yake zuwa muku a kowane irin wannan lokaci ɗin da sannan kuma tare da fatan dukkanku kuna cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kuka kasance cewa kuna tare da mu tun farkon shi wannan shiri ɗin har zuwa yanzu. Kamar yadda kuka san shi babban bakon wanda yake gabatar da shi shirin a koda yaushe, wato Ashek Muhammad Ibrahim Awal, da cikin yadda Allah Subhanahu wata'ala da lutufinsa yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan fili ɗin. Watan ya samu daman karasowa cikin wannan fili ɗin, yanzu haka muna tare da shi. Akar makalla, muna yi muku barka da zuwa, fatan kun karaso cikin ƙoshin lafiya.
Barkanmu da warhaka baki ɗaya.
To masha Allah. Masu kallon masu girma, idan kuna tare da mu dai kada ku manta muna cikin wannan bahasin, ko na ce muna cikin maudu'in mu na hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kabi gurin inganta tattalin arzikin al'ummar musulmi bayan kafa ita wannan daula ta musulunci a garin Madina, wanda shi malami shi wata Ashek ya kawo mana misalai daban-daban, wanda a jiya mun tattauna ne, ko na ce a zaman da ya gabata mun tattauna ne akan zahira wanda take bayani akan cewa kada musulmai su ɗau cewa harkan kasuwanci ko kuma harkan tattalin arziki su ɗaura ta fiye da yadda ya kamata, ya zanto har tafi kamar sallah ko kuma wani su sauran ginshiƙai na abubuwan addinin musulunci, wanda aka ne malamin ya ka ba da misali, ko na ce ya karanto mana wasu ayoyi guda uku daga cikin Suratul Juma'a wanda ya fassara mana tare da sauran misalai. Insha Allah idan kuna tare da mu, ko duk wanda yake so buƙata ya ƙara sauraron abin da ya shafi shi wannan matsala ɗin, zai iya bibiyan zaman mu da ya gabata insha Allah. To yau ma insha Allah malam zai ci gaba da kawo mana irin wannan zahira ɗin wanda ya kamata mutum, ko na ce ɗan adam, ko na ce musulmi, ya san hududin cewa kasuwanci na da muhimmanci, amma akwai abin da ya fi shi muhimmanci insha Allah. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To aka makalla, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da fito mana da waɗannan zahirori ɗin da kuke insha Allah.
Insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الرحمة، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، وقدمنا قضية فلسطين بين يديك، فاقضي حوائجنا يا إمام الرحمة، إنا نتوسل إليك يا رسول الله. والسلام alaikum ‘yan uwana musulmi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shehi, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da zama jagoranmu da lutfin da yake mana ko lokaci. Muna gode masa kuma muna neman biyan buƙata duk inda musulmi suke.
Na'am.
Ɗauko daga waɗanda suke cikin yaƙi irin su Falastinawa da waɗanda ma suke cikin yanayi na talauci ko kuma yanayi na buƙata dai na agaji na Allah subhanahu wataala, waɗanda ba su da aiki, waɗanda suke son su yi aure, waɗanda kuma suke da matsalan mata aure, wanda suke da matsala ta rayuwa, 'ya'yayensu, matsaloli na karatu ko matsaloli na wurin zama, matsaloli dai ga sanan muta'addidai, wanda shi ya sama kallo duba da irin wannan matsalolin yasa aka zaɓi irin wannan maudu'in don saboda ya taimaka mu cikin musan irin matakai da kuma hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi domin ya inganta tattalin arziki musamman a wancan lokacin.
Shi maudu'in. Na'am. Na'am.
Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimaka ma duk inda al'umma suke, musamman na musulmi wanda suka imani da shi, su samu dacewa wurin inganta tattalin arzikinsu. Da fatan Allah subhanahu wataala, baya ga godiya da muke a wurin shi kan duk abin da muke da shi na ni'ima, muna neman ya ƙara mu ya karɓi irin wannan buƙatu wanda muke gabatarwa.
Na'am. Ƙara ma.
Kamar yadda kuka sanar, lalle ne a jiya kenan karatun da ya gabata mun kawo wata faɗakarwa, wadda kuma a yau ɗin ma wata faɗakarwa ce za mu ƙara kawowa, wadda kuma a lokaci ɗaya tana ƙara nuna mu yadda shi tattalin arziki musamman ma irin kasuwa da kasuwanci yake da muhimmanci, tare da cewa akwai wani janibobi to lokaci duka bai ibada, saboda abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gabatar ba yiwuwa cikin zama ɗaya biyu uku hakan ga mutum ya iya gabatar da abin da manzo ya yi wurin ya ga ya inganta tattalin arziki, sai dai saboda kawai a zaɓi wasu ababe wanda suke ana ganin kamar a yanzu suna taka rawa sosai wajen gyara matsalolin al'umma idan aka san su, haka sai mu yi ƙoƙari mu sanar da su, ko kuma wasu matsaloli wanda al'umma suke nan suna yi ba su lura ba su ankara cewa kurakurai ne suke yi, kaga ya kamata kenan su san kurakurai ne su bari
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Domin su gyara.
domin su gyara. Ta yi wannan ne yasa tattalin arzikinsu yake samun matsala.
Na'am.
Kenan yana da kyau a ce su san menene irin ababen da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya gabatar, ko da kaɗan ne wasu lokaci, kuma wani zai zo insha Allah, wani malamin kuma zai zo insha Allah ya ci gaba da kawowa. Kenan dai mutane ya zama na kowane lokaci suna ƙoƙarin su san menene irin ayyukan da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya gabatar, musamman ma shi maulidi da aka zanke. Kaga ɗaya daga cikin fawa'id ɗin shi, ko mu ce wasu daga cikin fa'idodin yin maulidi, shine a sanar da mutane haƙiƙanin wasu ababe wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gabatar don su zama koyi gare, suna koyi gare shi.
Alaihi wasallam.
Saboda shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam mun sani ƙudwa ne, uswa ne wanda take hasana gare mu, ba mu da kamar shi, wanda cikin gashi mutum wanda za mu ganin kawai mutum ɗan uwanmu, amma yadda yake da falala da matsayi a wurin Allah subhanahu wataala, gaba ɗayan motsin shi ya kamata a yi koyi da shi ne, gaba ɗayan motsin shi, gaba ɗayan maganganun shi ya kamata a yi koyi da su.
Hasana. Na'am.
Rayuwar shi gaba ɗaya shekara 63 da yi albarka ce, ta zo da albarka ga duniya baki ɗaya. Nan za ka fahimta lalle da Allah subhanahu wataala ke cewa an aiko shi ne rahmatan lil alamin, to haƙiƙa shi rahma ne ga alamin ga baki ɗaya. To shi yasa abin da yake assasawa ma in ka lura da shi tun nan yana ƙoƙari ya dasa abin da in ya kahu shi kenan zai iya zama ni'ima, yana ba da ƴaƴaye, ko kuma mu ce itaciya ce kamar da muka ba da misali, za ta zama tana ba da ƴaƴaye a kowane lokaci, a kowane zamani, saboda al'ummar shi har zuwa ƙarshen zamani al'ummarsa ce.
Na'am.
Kenan ya kamata abin da ya dasa ya zama yana badawa har zuwa ƙarshen inda al'umma za ta kai. Wannan dole ya zama kana, in ma ya zama an yi wasa, an yi sakaci, ba a ci gaba da yadda ya bari ba, to wannan laifinmu ne, amma ba laifinsa ba ne.
Na'am.
Shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gabatar da komai, kuma mun ji irin jan kunnen da ya zanki ma sahabbai musamman a wancan lokacin. To ko yanzu wani jan kunnen ne tare da kuma nuna muhimmancin kasuwancin, dan saboda haka ma ne ake jan kunnen al'umma.
Na'am.
Za mu buɗe littafin Alkafi, Alfuru min Alkafi, ta'alif Thiqatul Islam Abi Ja'far Muhammad bin Yaqub bin Ishaq. Ko da ke wannan bangon shine bango na farko bai fito da kyau ba, za mu shiga bango na gaba.
Na'am.
Gashi nan da ke cewa Thiqatul Islam Abi Ja'far Muhammad bin Yaqub bin Ishaq Al-Kulaini Ar-Razi, wanda ya rasu ne hijira tana 328 zuwa 329. Wato an haife shi kenan cikin karni na uku, ya rasu amma cikin karni na huɗu, farkon kenan karni Na huɗu.
Na'am. Na huɗu.
Wanda littafin akwai wanda suka yi ta'aliki suka ciki akan shi, suka yi tahqiq, suka haƙƙaƙa shi, suka kula da gyara wasu abubuwa wanda ke ciki, musamman wanda ake cewa Ali Akbar Al-Ghaffari. To wannan littafin shine muke son mu buɗe a cikin wannan rana ɗin. Wannan littafi za mu karanta wanda shafi na 160, wani juz'i na 5 in muna da shi a halin yanzu.
Na'am.
Mu buɗe babin babul ghish. Wannan babi da ya zo da shi, za mu ji a cikin wannan babin abin da yake son ya nuna mu cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam gargaɗin da ya yi kan al'amarin kasuwanci a ciki, har da ma ba kasuwanci ba, amma dai musamman kasuwanci, amma har wanda ba kasuwanci ba, harkar gish, yaudara, khadi'a misali da larabci, nafsul ma'ana yake ba da, ko kuma ka ce mutum yaudara ko ha'inci, duka yana ba da ma'ana ghish.
Alaihi wa sallam.
To wannan ghish ɗin babi ne sukutum ya yi bayani a kan shi, shi wannan mai littafi ɗin Alkulaini a cikin juz'i na 5, da cewa baya da tsawo ƙwarai, amma yana da tarin muhimmanci, ya kamata mutane su lura da shi.
Na'am.
To hadisin da za mu fara karantawa a cikin nan wurin hadisi na biyu, da ba cewa duka hadisin za mu karanta ba, hadisi na biyu da na huɗu da na biyar, kuma akwai na gaba wanda za mu ƙara kawowa shafi na gaba kenan, shafi na 161.
Na'am.
To wannan hadisi yana cewa an Abi Abdullahi alaihi salam, wato Imam Sadiq alaihi salam, qal.
Alaihi salam. Na'am.
Amma da isnadin da ya gabata, wani isnadi mai ƙarfi wanda hadisi na farko ya zo da shi, yani Ali bin Ibrahim an abihi, gashi nan har zuwa ƙarshe. Wannan isnadin isnadi ne mai ƙarfi sosai. To akan wannan isnadin kuma ya ƙara kawo wannan riwaya din, inda yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Sadiq, wato jika na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda mun sani a kowane lokaci su suka fi mu sanin abin da ya zo gidan nan nasu mai daraja, saboda sun samo ne kowane daga mahaifin shi har zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Koyarwa ce wadda ba ta tare da wani rudu ko wani abu, wani matsala ciki ko kaɗan, saboda su zaka same su gida ne musamman wanda mun sani ita shajara ce tayyiba a cikin wannan gidan, kuma ba ma kowane daga cikinsu kuma aka ba imami ba, mun sani ai, sai wanda ya cancanci ya zama imami.
Na'am.
Kamar yadda muka san risala, sai wanda ya cancanci ya ɗauki risala ko Allah ya aiko shi.
Ya zamto annabi. Na'am.
To haka nan imamanci. To wannan imamin yana gaya mu abin da yana da muhimmanci ya ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa wa wani mutum, yake cewa li rajulin yabi'u tamr, yana sai da dabino a cikin wannan kasuwa dai wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya buɗe ya tsara ta ko.
Na'am. Ya ka tsara ta. Na'am.
Sai ke cewa ya fulan, ya kai wani, ya kai wannan mutumin wanda ke sayar da kaza a wannan wuri namu. Yace amma alimta, shin baka sani ba, annahu laysa minal muslimina man ghashahum, shin baka sani ba cewa baya daga cikin musulmi wanda yake cutar da su, wanda yake yaudara su, wanda yake musu ha'inci? Ashe baka san da wannan ba? Wadda wannan hadisin kaga bai zo da cewa miye ya aikata ba, akwai wani abu da ya aikata, shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam yake mashi jan kunne, ya nuna mashi cewa baka san yin haka ba, yaudara in ka yi ta, ka zo da dabino ta yi wani abu wanda kamar da sai mutum ko cikin shi ko wanda daman ba kyakkyawan dabino ba ne, sai mutum ya ɗan gyaggyara shi.
Na'am. Ko cikin shi akwai datti misali, ko dai ya ɓaci wani. Na'am.
Kamar yadda lokacin mutum sai mamakin kamar yaya dabino za a iya mashi irin haka nan. Sai wata rana muna kallon TV sai na ga an gwado wasu an taɓa kama su sun yi yaudara ta harkar dabino, suka ɗauki sai su tsinci hatta wanda ya lalace, wanda bai da kyau, sai su ɗauka sai su yi mashi wani gyara, sai su kawo su sanya su sai da mutane. Wanda aka je aka tarda su gaba ɗaya aka kama su a wurin da suke irin wannan aiki, maza da mata. To haka kenan yaudara wani abu ne wanda shi ɗan kasuwa zaka same shi duk ya sai da za shi ya yaudara, saboda dai ya samu abin da ma ba na ƙwarai ba ya sai da mutane shi a matsayin na ƙwarai. Shine ma matsalar da take, inda kamar zai sai da ya ce to wanga abun fa mara kyau ne, saboda haka na kawo shi ne in dai kuna buƙata to ko ma ya dai kuka ba da, ko ku ba da kima kaza, ana saida shi kaza, ni ku ba da kaza, ba laifi ba ne mutum ya haka nan.
Na'am.
Amma ya zo ya sayar da shi a matsayin mai kyau, mutane su ɗauka cewa mai kyau ne ka saida, kuma a kasuwar ma'aiki.
Mai kyau.
Ka gani? Sallallahu alaihi wa sallam bai kamata haka ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Shi yasa ka ɗauki mataki mai ƙarfi ake cewa wanda duk ya yi irin wannan yaudarar to bai daga cikin musulmi. Ko da zahiri shi musulmi ne, ainihin zahiri yanzu ana ganin shi tare da musulmi yake, a cikin kasuwar musulmi yake, yana kasuwanci, amma dai a haƙiƙanin abin da ke faruwa shi ba musulmi ba ne. Shi yasa wani lokacin mutum zai wa iyadu billah, mutum rayuwa za ta zo in ya tafi da ita irin haka nan cikin wannan yaudara ɗin, sai ga ya waye gari ranar tashin kiyama yana ganin ya kamata ya ga kanshi cikin ɓangaren musulmi, sai ga ya gan shi cikin wasu mutane ya tashi. Kaga wannan duka ɗaya daga cikin ababen da yake nuna wannan hadisi, wannan faɗa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam tana nuna mu lalle mu kiyaye, mu yi hankali.
Alaihi wa alihi wasallam.
Abinda duk ya zamo yaudara ne ga 'yan uwanmu, to wannan abin yana iya hidda mu daga cikinsu. Tunda mun nuna su wasu ne daban, mu daban ne, kanmu muka fi so ba su ba.
Haka ne.
Kaga kenan wanda ya haka nan kenan shi da kanshi ya hidda kanshi. To sai a wani wuri kuma Imam Sadiq cikin hadisi na 4 cikin wannan shafin, an Abi Abdullahi alaihi salam qal dakhala alaihi rajulun yabi'a. Wata rana wani mutum ya shigo wurin shi yana saida mi ad-daqiq, irin gari wanda ake tuwo ko wanda ake misali gurasa, abin da ya kama da haka.
Na'am. Gari.
Sai ki ce mai iyaka wal ghish, saboda kenan ya lura cewa ko kuma yana son ya mishi wa'azi dan kar ya saki ko da wasa ya ƙara wani abu cikin wannan garin.
Na'am.
Fa inna man ghasha ghusha fi malihi, wanda duk ya saki ya yaudara to za a yi yaudara a cikin dukiyar shi ma. Kaga kenan ko da ma ba za a hidda mutum daga musulunci ba, a hidda shi daga taron musulmi, to duk wanda yake irin wannan aikin akwai daman kenan athar kala biyu ne dama.
Na'am.
Su sabo suna da alamomi, sabo da muke ganin shi wannan duk kowane sabo yana da alama guda biyu wanda yake bar ma mutum.
Na'am.
Alama ta duniya zai bar ma mutum wani abin da shi ma sai an mishi wannan abin. Kashi inda matsala take, wannan alamai in dai mutum na sabo a wannan duniya din, to sai ya bar wa kansa, shine dalilin kuma faruwar wannan abin wanda duk mun sha gani, duk ana faɗa mu kuma mun sha gani. Duniya ba ta ƙyale mutum. In har ya yaudari wani, ya cuci wani, to shi ma sai an zo an cuci nashi. Shine abin da Imam Sadiq yake faɗa nan, yake ƙara gaya mu haƙiƙanin zahira wadda ga ta nan cikin duniya ba mutum bai iya kauce mata. Shi yasa da dama irin wannan abubuwan suke ƙara nuna maka ko kana son ka ce ka shiga cikin mutane waɗanda suke mulhidai, wanda ba son su imani da kasantuwar Allah akwai shi misali, suna ganin wahami ne, suna ganin duk abin da ake faɗa babu shi, ina aka gan shi, aljanna babu ita, lahira babu ita misali, mala'iku babu su tunda ba a gan su ba, duk irin abin da ya shafi ghaibiyat sai su yi inkarin shi.
Na'am. Gaibiyat, na'am.
To ababen da suke faruwa cikin rayuwa ka zo ka zannar da su, ka ce musu zo irin wannan abin da suke faruwa fa me tahlilin ku, ba su da shi. Yanzu abin da mutum zai cuci mutane shi ma wannan cuta sai ta faru, ya so ko bai so ba, inda abin yake faruwa kuma Allah subhanahu wataala zai zo mashi da abin ta inda bai tsammani. Shine inda abin Allah subhanahu wataala nan zaka gane cewa lallai akwai Allah.
Na'am.
Duk irin kuma matakan da zai ɗauka sai wannan abin ya faru. Kamar wanda mu a unguwar da muka zanna akwai wani wanda muka gani wanda mun shaide shi, ana faɗa cewa mutum ne gashi Alhaji mai kuɗi amma yana fasikanci. Ajallakum Allah, yana fasikanci. To wannan abin da yake yi yana lalata 'ya'yan mutane, bai daina ba, bai bari ba. Alhali malamai suna sanar da su, suna sanar da su cewa duk wanda yake irin wannan abun fa abu ne wanda yake mara kyau, zai iya yi ma iyalansa. To ta yi sanin haka nan ne ya ji sai ya killace iyalan shi, ba wanda yake shiga. Hatta ƙananan yaran mu a lokacin muna yara ba mu iya shiga cikin gidan saboda tsabar yana killace.
Doka.
To a nan ne muka san cewa kenan yana killacewa saboda an hana mu shiga wurin. Sai gani a gidaje ko ina kuna shiga, amma wannan gidan ba a shiga. Da balantana wanda yake babban sarmayi babba haka, ƴan ƙanana ma an hana su shiga, balantana manya. To haka ya taso yana ganin shi ba wanda zai shiga, ya killace har mai gadi ya aje da sauransu ko bayanan dai.
Shi yana tafiya a waje, ka duba fa, shi a wani wuri can ya kama wani gida ana kai mai 'ya'yan mutane yana lalata, amma shi nashi ya killace, ba wanda zai shiga gidan shi, ba wanda zai ga iyalin shi, ba wanda zai ga 'ya'yan shi, ba wanda ya san ma abin da ke faruwa cikin gidan. Amma da Allah ya tashi jaraba shi,
Watan ya yi ma watan Allah wayo za a ce ko?
shi yake kamar shi yayi bai ta ina za a ba abin da zai samu shi.
Subhanallah. Na'am.
Wannan da jima yanzu mutanen nake maka labari yanzu ya rasu, tunda mutum muna ƙanana.
Na'am.
Amma da Allah ya tashi jaraba shi, sai a cikin gidan matayen shi, tunda ba mace guda gare shi ba, wata tana da ɗaya namiji, wata tana da ɗaya mace. Ana aka kama su aka kama suna fasikanci ya sunansu.
Su yaran.
Su yaran babu wanda ya shiga, na'am, ba wanda ya shiga, amma a cikinsu yaran sai suka zama suna lalata junansu, wanda kun bai ankara ba sai bayan abubuwan sun faru. Saboda Allah kuma ya gwada mishi cewa shi fa ya fi ƙarfin idan ya tashi saka maka da mummunan aiki ka ce kai baka isa a saka maka ba, baka kai wannan ba. To kai dai mi ka taɓa shi? Dan mi ka taɓa ƴaƴayen wasu ka ci mutuncinsu, kai ka ce naka ba wanda zai ci mutuncinsu? Shi Allah haka yake. Shi sa sabo duk wanda ku gani yana da wata alama athar wanda suke mara kyau a cikin duniyar ga, yana barin alama ma wadda take mara kyau. In ma kamar yadda Imam Ja'far Sadiq yake faɗa a nan wurin cewa dukiyar mutum kenan, ka cuci mutane cikin dukiya, to za a cuce ka kai ma cikin dukiyarka. Allah sai ya aiko maka wani wanda kai kana cutar mutane, kana ganin kana musu wayo, kana ƙarawa, kana ɓata wani abu wanda kake sayarwa, kana musu wayo ba su ganewa. Ta yiwu ma ƙila akwai abin da kake sa ciki cuta ne su ci, nan gaba zai zama wani aibi, wani iradi, wata matsala a cikin rayuwarsu. Kai ba ruwanka, kai dai muhimmi ka tara kuɗi ka amsa daga wurinsu. To a taƙaice a nan wurin kai ma ka so baka so ba, sai Allah ya aza maka ko ya haɗa ka da wani yaro wanda kai kana nan kana wannan aiki, shi yana nan shi ma yana zagonye maka dukiya daga nan baka sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala wannan ba komai wani sakayya ce akan abin da kake ma wasu, sakayya ce dan kasancewa kuma dan mutane san cewa lalle kaga irin wannan zahira duk take ƙara nuna mu cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Ka so baka so ba akwai shi, tunda in babu shi me kawo wannan? Ta bakin makawa kace in babu rami to me kawo zancen rami? In babu alamun akwai Allah subhanahu wa ta'ala me kawo irin ga sakayya? Me yasa mutane ba su iya kare kansu daga gare ta?
Na'am.
Me yasa sun so ba so ba, me yasa ba su iya? Tafi ƙarfin su. Kuma in suna so, duk wanda yake so, wanda yake son ya kangare ma Allah ya zama mulhidi, ya ci gaba da yin haka ne ya gani. Ya so bai so ba sai abin ya faru. Kuma cikin ikon Allah, Allah zai gwada mishi tun yana raye, ba wai sai ya mutu ba. Ba sai ya mutu ba. Lokacin kuma ba wani matakin da zai iya ɗauka. Mai faruwa ta riga ta faru. To shi al'amarin sabo wannan athar na nan duniya wannan ba a kubce mishi shi ma. Kamar yadda na lahira, na duniya ma ba a kubce ma, balantana na lahira.
Ballantana na lahira.
Wadda muna ganin ta da wasa-wasa, tabbas sai ya faru shi ma. Tun da dai aka ce wannan saɓon da kai sabo ne a wurin Allah, Allah yana fushi da shi, to ka tabbata akwai mummunan sakamako wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma mutum tanadi. Kamar yadda in mutum ya aiki na ƙwarai, shi ma yana da shi yasa ayyuka duka ba wai sai na sabo ba kamar da muke ba da misali, a'a, har na wanda suke na ƙwarai. Wanga mun ba da ne zan mutane su ɗauka cewa abin da suke wanda yake mara kyau su kiyaye shi, su lallanka abin da yake mai kyau. Amma duk ayyuka haka nan ne, suna da athar madiya da ma'anawiyya. Ma'ana suna da athar tun nan duniya, alamomi tun nan duniya, kamar da suna da alamomi kuma a wancan tafiyar wadda kowa sai ya tafi, ita ce lahira, kuma can ma akwai alamomi. Shi yasa mutum ya aiki na ƙwarai don ya samu alama mai kyau nan, ko da a ɓoye yake, kaji wani ikon Allah, ko da a ɓoye mutum yake aiki na ƙwarai sai ya ga alama mai kyau. Shi yasa gaskiyar Allah da yake faɗa ke cewa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ba wai yara ɗin nan ba sai lahira, tun nan zai ga, sai ya ga wannan alamai, khairan yara kuma sharran yara.
Tun nan duniya.
Ayyukan ga duka biyu, na ƙwarai ne ina banza. Saboda haka nan kenan masu yaudara cikin kasuwa, masu saboda mumine ne kake ha'inta. Allah kuma subhanahu wataala kamar yadda muka ji iyalin Allah ne cikin hadisai wanda suka gabata can.
Na'am.
Iyalin Allah kana cutar da su, kai tsammanin Allah zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale ba. Zai ta nuna maka dai, ai ta faɗarkar da kai, a sanar da kai cewa abin nan baya da kyau. Kamar yanzu kana sauraron irin wannan wa'azin, Ya kamata ka ankara ka ce lallai tun da ina kaza ya kamata in bari, ya kamata in bari, ko ba komai saboda irin alamomin da zai ba da a cikin rayuwata, a cikin dukiyata. Sai ya ci gaba da cewa Imam Sadiq, fa in lam yakul lahu malun, in ma ya kasance bai da dukiya, bai da wani arziki, to sai an yi gusha fi ahlihi, sai an yi yaudara, sai an yi ha'inci, sai an cutar da iyalan shi, ko da bai da dukiya.
Na'am.
Kaga shi cikin dukiya ya cuci mutane, cikin abin da yake sayarwa ya cuci mutane, to shi ma kau sai Allah subhanahu wataala ya sa an cuce shi a wannan duniya din, in ma a cikin dukiyar shi, in ma a cikin ahalin shi, wanda yake shi ya fi komai muni, ya fi komai tashin hankali.
Na'am. Ahalinsa.
Kamar yadda da dama wasu mutane za ga irin haka nan tana faruwa. Mutum yana rayuwa gani yake shi ba komai ba ne ha'intar mutane a cikin kasuwancin shi, sai Allah ya aza mishi. Kamar yadda wani mai tuƙin mashin wanda yake ɗaukan mutane na kai su mana cewa taxi ko, yana ɗaukan mutane, amma Allah da ya tashi jarraba shi cikin wannan aikin da yake yi akwai yaudara da yake wa mutane.
Na'am.
Da Allah ya tashi shi kuma cutar da shi cikin iyalin shi, matar shi wadda ke zaune tare da ita, ita kuma a shi ba wai haihuwa yake samu suke samu tare ba, sai ta samu wani can wanda ke sare itace ta hanyar shi, duk ƴaƴayen da ke samu, shi wannan wanda yake ganin yana ma mutane, yana ƙara ma mutane, bai ma mutane sauƙi cikin ɗaukar su da yake yi, sai gashi duk abin da yake samu a shi ba ƴaƴayen shi ba ma ne yake cidawa ba. Ka duba irin wannan, kaga an cutar da shi a cikin mi?
A cikin iyalinsa.
A cikin iyalin shi. Shi gani yake a shi yana wannan aikin, gani yake ba inda za a cutar da shi kawai, bai tausaya mutane misali ko da za a rage a yi kaza, babu wannan. To irin haka duk Allah subhanahu wataala yana son ya nuna mamu lalle maganganun da ake faɗa athar ɗinsu tabbas ne, ka so baka so ba tabbas ne sai sun faru. Gara ma kenan mutum ya kiyaye, in ma ba dan tsoron Allah subhanahu wataala ba, to ya ji tsoron da irin faruwa irin wannan ababen. To ghusha fi ahlihi, in har baya da dukiya, ghusha fi ahlihi. Allah ya tsare mu. Kenan mu ji tsoron Allah, mu kama kanmu.
Ilahi.
Haka manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan ya kafa wannan kasuwa din yake bi a hankali yana ma waɗanda suke cikin wannan kasuwa yadda suke mu'amala, yake jan kunnuwansu. Mu ci gaba da karanta abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yi domin ya kawo tsari a cikin wannan kasuwa ɗin. Tayo amma sai mun te hutu mun dawo.
Kamar lokaci na'am, sai mun je hutu idan mun dawo insha Allah.
To Allah ya mai da mu lafiya.
To ilahi ya rab. To insha Allah masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci a shi wannan lokaci da muke ciki, da fatan ba za ku gusa ba, za ku dakace mu insha Allah. Masha Allah, alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akan kalla kuna karanto mana hadisai wanda suke ƙara jan hankali ko na ce jan kunni akan
Sosai, jan kunne gare mu baki ɗaya, gare mu baki ɗaya, musamman ma waɗanda suke suna kasuwanci, musamman shi al'amarin ghish da yaudara da ha'inci.
na kasuwanci da
Kaga wani abu ne wanda yake am, ma'ana ko ha'inci yanzu misali ko da wani abu na ga ɗan uwana yana yi wanda yake mara kyau, kaga ya kamata in mai nasiha.
na
Rashin yi mashi nasiha ta wannan gish ne gare shi. Kamar yadda muka san cewa kalmar ghish ita ce ake amfani ko a wurin ɗalibai, ana cewa su daina yin ghish, yani su daina na wannan satar da suke yi, satar amsa, sai su shirya amsa ta kowane nau'i dai.
satan amsa.
Kana ganin ɗalibai sun iya yaudara dai domin su ga sun ci jarabawa.
Na'am.
Shi ma dai me yake haifarwa? Kaga matsaloli yake haifa. Shi al'amarin gish ba abin da yake kawo sai taɓarɓarewa ga mutane. Ka ɗauka ba ma kasuwa ba da muke magana kanta, harkar tattalin arziki zai iya tarwatsewa sosai in dai ana gish a ciki, in dai ana yaudara. Mutum ko me ya tara zai iya tafiya lokaci ɗaya. Shi yasa sai wani lokaci sai ga mutum wani Allah ya tara mai tarin arziki, amma annan tarin arzikin ya zo ya tafi lokaci guda. Me ya kawo haka nan? Kamar da za mu karanta cikin wannan hadisi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani a kai daga shi ma Imam Ja'far Sadiq, wannan dai shafi da muka buɗe tun ɗazu na juz'i na 5 na 160 cikin littafin Al-Furu' min al-Kafi, yake cewa daga Imam Sadiq qal naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yuthaba labana bil ma'i lil bai'.
Sallah. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana A cike madara da ruwa wurin sayarwa, a ƙara mata ruwa, a yi mata kwaskwarima da za a ƙara, kuma a saida ta a matsayin wadda ba a ƙara ma ba.
Da ruwa.
Har ma mutum ya zanki rantsuwa wani lokacin, wa iyadu billah, zai iya rantsuwa ya nace akan cewa wannan mai kyau ce kaza da sauransu, yana yaudaran mutane.
Ai mai kyau ce.
Kaga irin wannan ƙarin da irin mai kama da shi wanda su masu kasuwanci sun fi mu sani, tunda mu ba ahalin kasuwanci ba ne.
Na'am.
Ka gani sai mutum ya kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana. To irin haka misalin da za mu kawo wanda ya faru a wannan ƙasa ta Iran, wanda mun gan shi ma an rubuta shi a littattafai na karatu na darussa wanda ake ba yara sosai saboda su kiyaye yaudara ba ta da kyau. Kan mutum ya taso da yaudara ko kaɗan, yaudara tana ɓata rayuwar shi mutumin matakin farko, sannan mataki na gaba tana ɓata al'ummar da yake ciki, saboda duk wanda ya raɓe shi zai ji wannan cutuwar, saboda shi ya rayu ne ya girma cikin wannan yaudarai. To duk wanda zai raɓe shi kuma zai yaudare shi ne, saboda ya riga ya saba. Shi yasa ba a san mutum ya saba da yaudara, ya saba da ha'inci, ya saba da cutar wani, har ma ya zama mashi ga ba komai ba dan ya cuci wani ba komai ba ne, dan abin da ya ba komai ba ne.
Ai zai gyara, zai tuba.
Wani din ma in ya ce in zai ce ai zai tuba, wani kuma kai zana ganin ba komai ba ne. Ka san yana da akwai babban matsala mutum ya zanki ganin saban da yake ba ma sabo ba ne. In sabo ne kamar da ku faɗa yanzu, wani zai ɗauka sabo ne, zai zanki cewa ai zai tuba. To wani abin da ya fi zama aswa bai maganin sabo ne, gari yake ba komai ba ne wannan. Wannan ni na ai ba komai, sai ce a wanda suke yaudara ai akwai wanda suke yaudara kaza, ni wanga ai ba komai nake ba.
Sosai. Sun ninka ni sosai ma sun fi ni. A dan na ɗan ƙara ruwa yau wani abu.
Yawwa, dan na ɗan ƙara ruwa ko dan na ɗan yi abin ga. Musamman yanzu mu abin da muka taso mana yara muka gani a wanda suke sai da irin gujiya ce, an soya gujiya ko aya, irin abubuwan da ake saida dai za ga ana saida, yara suna yawan saya, amma manya suna sayi.
Na'am.
Sai gani mu abin da muka taso mu gani wasu masu sayarwa sai su samu kwankwan tumati, irin ƙananan kwankwana na tumati, sai ga a dandake su daga ƙasa. Manya kuna haka nan kuna ba yara kuma sai da wannan ababen, tunda yara ake ba suna saida. Suna gani mu mun sha gani irin haka, ka ga yana yaro shi da kansa ya san cewa ga yana ga yaudara ce ake yi. To yaron da ya taso ana ba shi irin talla irin wannan abu, ka duba gani me ake koya mishi?
Shi ma yayi.
Yaudara ake koya mishi, ana nuna mishi ba komai ba ne wannan, kuma in ba ka yi ta ba kamar ma ɗaya daga cikin wajibata ne ka bari, ya kamata ka yi wannan. To shi irin wannan misalin da zan ba da wanda muka ce ya faru a nan, wani mai shanu ne wanda yana sa ana tatsa mai nono a matsayin mai sai da shanu, mai sai da madara ta shanu kuma da take tabi'iya, wadda kenan natural, wadda ba ta da matsala komai.
Na'am.
Amma me yake yi? Yaron da yasa yake mishi wannan aikin zai zanki abin gaba, bayan ya tara sai ce ma yaron ya ƙara ruwa adadi kaza. Ya ce me da me zai haka nan? Kala yana mishi eh tara tana cewa ka bari haka nan. Yana ce sai kai, yana ce mishi kai ina ruwanka? Kai na ɗauke ka aiki ne, ina biyan ka yadda ya kamata ko ban biyan ka? Yadda na maka alƙawari ina baka kuɗi ko ban biya? Ya ce kana biya na. Ya ce to me naka? Kai dai kawai ka mana aiki. Ya ce a wai na ga wannan abin da kake yi kaman ha'inci ne, kana gishi ne, bai kamata kana yin haka nan ba. Ya ce ba ruwanka, ko kuma in ka matsa mana ya zan canza wani mai aiki. Ya ce a ba ta kai haka nan ba, ya haƙuri. Ya ce ni da mun da in sauke wazifa ta ne na in sanar da kai. Aka ci gaba da tafiya haka nan.
Na'am.
Arziki kawai ƙaruwa kuma yake ta yi, ƙaruwa yake ta yi. Kaga irin haka sai Allah kuma ya nuna musu kaman abin da suke daidai ne, ba san ba kuma ba daidai ba ne. Kai dai ba an maka nasiha ba, ya kamata ka ɗauki wannan nasiha, sai bai ɗauka ba. Arziki ta bunƙasa, ta bunƙasa da wannan nonon da suke sayarwa, arziki na ta bunƙasa. Amma da Allah ya tashi jarabawa shi, lokaci ɗaya sai ya aiko sayil, ya aiko wannan guguwa ta ruwa ta zo, malam duk dabbobin da yake amfani da su wanda yake abin ga da abin da ma ya tara din na nonon da yake sayarwa, wanda aka yi tanadi ma, wanda ba a sayar ba ana sayar da su, shanun da duk abin da ke amfani da su wajen abin gaba ɗaya ruwa suka tafi da su. Bugu guda rana ɗaya ko in ce wasu 'yan awoyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya maida shi talaka talaka talak, ba komai kuma. Yanzu har ma wanda shi ya zanki aiki wurin shi shine ya zo yana taimaka mishi. Lokacin da ya zo wajen shi yana kuka ya ce ai asara kaza, wannan sale da zo, wannan tufan da ya zo ya tafi da komai nawa.
Komai da komai.
Sai ke ce a kar ka laƙa mu tufan ko ka ce kaza, wannan guguwa ta ruwa da su ba laifin su ba ne, ba laifin ta wannan. Ya ce ai wannan kashi fasara da ya mishi, saboda mutum ne mai hankali zaki sosai kuma mai tsoron Allah.
Ya ce mishi ai wannan ruwan da ka tattara ka zan kiba mutane kana yaudara su da shi, su ne suka taru suka zama wannan tufan. To kana jira kuma wannan tufanin ya zo kuma ya ƙi tafiya da wannan dabbobin? Ya ce ai bai yiwa. Ya ce daman na sha gaya maka, na sha gaya maka. Yanzu sai ya zama shi ne mai arziki, shi ne talaka, dole na aiki wurin shi. Ya ce a lalle shi ya ga wa'azi, ya ga darasi, ya ga rayuwa. Dole zai dawo ya zauna da kyau, amma ba dan an so ba. Kaga irin haka ana mutum magana saboda ya yi ankara. Shi sa wasu da dama masu kuɗi masu arziki sai kai mamaki lokaci ɗaya sun zama talakawa. Me yasa haka nan?
Akwai dalili.
Shin Allah subhanahu wataala kawai da ya tashi jaraba su ne haka nan? A'a, akwai dalili. Akwai dalili. Wani dalilin daga mutumin ne, ko in ce mafi yawan dalilan daga mutumin ne. Ya kamata a ce ya jima da koma ma aikin shi, san cewa ba ya gashi, ba ya yaudar ƴan uwan shi, ba ya yaudar musulmi. Saboda yin haka nan manzo ya hana shi, ya hana shi, ya ce ma bai tare da mu wanda yake irin wannan aiki. Mu ci gaba da karanta hadisan da suke game da wannan babin, inda manzo a nan cikin hadisi na 7 kenan ƙarshen wannan babin wanda shi wannan mai littafin ya kawo, yana cewa an samo daga an Abi Ja'far alaihi salam.
Na'am.
Wannan karan daga mahaifin Imam Ja'far Sadiq, wato al-Imam al-Baqir alaihi salam. Faqal marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi suqil Madinati bimi bi ta'amin.
Alaihi wa alihi wasallam.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yadda ya saba saboda kula da wannan kasuwar, ya ga abin da yake wakana cikinta halal ne ake amfani da shi, mutane kowa ana bashi haƙƙin shi, ba a cutar kowa, komai na tafiya da kyau, ya zamo yana bi. Ku duba yadda kasuwa take da muhimmanci da muke faɗa, tana da muhimmanci sosai, kuma sai ana kulawa da tsarewa. Duk da cewa kaga sahabbai ne ga su tare da ma'aiki, ya kamata a ce suna jin tsoron Allah fiye da yadda kake tsammani, ko kuma suna bakin ƙoƙarin, sun yi bakin ƙoƙarin su, amma wasu ba haka ne ba.
Na'am. Na'am.
Shi yasa sai ana bi, ana kulawa, ana tsare, ana kuma kula da doka da aka aje. In ba haka nan ba wasu takawa suke yi, musamman al'amarin duniya rudarwa take yi, kamar yadda za mu gani ne, rudar da mutane take. Idan mutum ya fara samu, ya fara jin daɗin wannan samun da yake yi, to hisgashi yake yi, ruɗa take yi, sai ta fisgi mutum ya koma son tarawa, son dai ya samu. To ta kowace hanya ne ma yake din ya samu, har ya kai ma yanzu ba ruwan shi da halal, ba ruwan shi da haram.
Ko haram.
To shine manzo sallallahu alaihi wa sallam rannan ya biyo cikin kasuwa sai ya ga wani abinci. Faqala li sahibihi, sai ke ce ma mai wannan abincin, ya ce ma ara ta'amaka illa tayyiban, wannan abincin da nake ganin shi naka wanda ka kawo kake sayarwa, ka lalle yana da kyau, yana da ƙayatarwa, yana fisgar hankali, kamar ka kawo abinci mai kyau a irin wannan kasuwa din.
Mai kyau. Na'am.
Wasu alahu an sa'irihi, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai tambaye shi nawa yake sayar da shi. Saboda manzo hatta kima yana ƙoƙari ya san cewa kimar da aka aza kar ka sa ta fiye da yadda ake sayarwa a cikin kasuwar, ko kuma ka sa ta ƙasa da haka nan don ka cutar da su waɗanda suke saidawa da su an sa suna kula da ka'ida, kai ka sayar da shi ƙasa ga haka nan don ka sa kai kaɗai ne zaka zanki samun wannan kasuwancin, su ba samun komai.
Na'am.
To duk ana kulawa kenan, ba a san a wuce yadda aka tsara. Fa'auha, sai aka yi wahayi ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa'auha Allahu azza wa jalla ilaihi, sai manzo ya samu wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abincin nan da ya birge ma'aiki sai ya ji an yi mashi wahayi cewa ya yi mi an ya dussa yadaihi, ya sa hannun shi a cikin wannan abincin, ya sa haccin ciki fi ta'am, a cikin wannan abincin ya yi bincike. To a nan ne fa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam fa fa'ala fa akhraja ta'aman radi'an, ya sa hannun shi to ya fito da abin da zai fito har daga can ciki, ya fito da wannan abincin ta'ama din, ya kamata ya same shi kamar yadda na sama yake, ko amma sai ya gan shi lalataccen abinci daga can ciki.
Na'am, sai ya zanto.
Fa qala li sahibi, sai yake ce ma ma'abocin wannan abincin, ma araka illa wa qad jama'ata khiyanatan wa ghishan lil muslimin. Ya na ganka hakan ka, zahiri na gan shi abu mai kyau, amma yanzu kuma na gan shi ka haɗa daga can ciki abinci da wanda yake na ƙwarai da na banza, ka haɗa ha'inci ne wanga, wanga ha'inci ne ka haɗa, wannan yaudara ce ka haɗa ga musulmi, me yasa ka yi haka? Kun ga kenan doka dole sai ana binta, Ana kulawa, in ba haka ba wasu sai ana muraƙaba.
Wato sai ana muraƙaban.
Kamar da dai muke gani yanzu, zaka je kasuwa kana son ka sai abu, zaka sun kawo abu wanda yake mai kyau sun aje daga sama sama, amma kana cewa a baka, sai zan ki ebo wanda da na ƙwarai da na banza, sai ana gangama ana zuba maka. Me yasa suke haka nan? Kaga jan kunne gare su, ba a haka nan. Duk da nan ruwaya bata faɗa mun wani irin mataki ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauka akan wannan mutumin, amma babu shakka manzo zai yi ikhrajin shi ne, zai hidda shi da kasuwa.
Na'am.
Akan me yake irin wannan aikin? Yana zuwa da abinci na ƙwarai da na banza, yana zuwa da shi a cikin kasuwa, kuma kasuwar mata ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To sai su zo da abu wanda yake zahiri za gan shi gwanin kyau daga sama, har ma in ka ce kai na sama kake so a baka, tunda kaga mai kyau, su ce maka a'a, ai duka ɗaya ne wanda muke baka. Su dai ba za su baka wanda kake so ba.
Na'am.
In kuma kana son wanda kake so, sun ƙara maka tsada fiye da yadda kake iyawa. Kaga dai musulmi yadda yake dan uwan musulmi, bai kamata ba a ce yana cutar da shi cikin abin da ya shafi wannan duniyar da wucewa take, gushewa take yi. Amma za ka samu musulmi suna yin haka nan. Shi yasa 'yan kasuwa wanda suke tunanin su su rayu rayuwa mai kyau, wani ya wahala, ta wannan ba ɗan kasuwa ba ne. Ana so ne kasuwanci ya zama yana taimaka maka cikin ka taimaka ma wasu, ba wai ka cutar da su ba. Shi yasa manzo da ya ɗauki wannan hanyar ta gyara tattalin arziki, yana so ne ta zama hakikatan mai gyara tattalin arziki kuma har abada. Amma in ya zama ana yin irin haka yadda ake yi, to a ƙarshe me za ta zo ita ma ta taɓarɓare kamar yadda ta Yahudawa ta lalace. Ba abin da ake yi sai yaudara, sai riba, sai kuɗi da ruwa, sai cutar da musamman waɗanda suke na ƙasa.
Sai riba.
Kullum arziki yana tsaya, kamar da muka yi bayani, yana tsaya ma na sama kawai. Kamar yadda muka gani misalin da muka ba da, manya-manyan dauloli mu abin da suke yi kenan, ƙasashe manya-manya abin da suke yi. Sai zama mutane duk yanzu a yanayin da ake ciki, za ga duk waɗanda suka samu suka ƙetare talauci, to ne ma suke yi duk wanda zai taso su taushe shi kai taso. Su sun samu sun haye yanzu ko kamar kai ka ce wani wata iyaka ce, misali iyaka ta ruwa, misali ka ɗauka ruwa ne, duk mutane wanda suke can ƙarƙashin ruwa talakawa ne, suna fama suna neman su taso, kar su shaƙe, kar talauci ya kashe su.
Na'am.
Suna neman su fito, ko da kansu ne su ɗan leƙo su zanki samun iska suna shaƙa, kenan dai yanayi ya ɗan yi kyau ko sai gani suna tasowa, wanda suke sama sai suna taushe su.
Na'am.
Kuma duk su duka wai musulmi ne. An lura, dukkan mu sai mu ce musulmi ne, amma kuma muna cutar da 'yan uwan musulmi.
Na'am.
Abin da za a ce ma mutumin, kai yanzu yadda kake yaudarar ga, kana so a maka haka nan, kuma zai ce a'a, a ciki har a cikin ranshi bai so a mishi,
Amma shi kuma yana yi wa wasu.
amma shi kuma yana yi ma wasu. To wannan ɓangaren muka duba ɓangare na Ahlul Bait, littafin da muka buɗe na littafin Alkulaini, Alkafi na Alkulaini, wannan littafi da muka karanta ɓangaren mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam. Yanzu muna iya karanta littafin da mun taɓa karanta, mun taɓa buɗe shi, wannan littafin Wafa'ul Wafa ɓangaren Ahlus Sunna.
Na'am.
Shi kuma wannan littafin na Nuruddin Ali bin Ahmad As-Samhudi, wanda mun taɓa ishara akan shi, juz'i dai na 12, irin dai misalin juz'in da muka ba da, shi kuma irin ruwayan da ya kawo masu irin kama da wannan shi ma, dan mu san abin duka amu ne, ba sunna babu shi'a, gaba ɗaya an ruwaito wannan hanin, an samo wannan hanin daga ma'aiki, an samo wannan kulawai 100% ma'aiki yana bin daddagi.
Na'am. Na'am. An yi hani.
Duk wanda yake saba abin da aka ce a yi, to doka za ta hau gare shi. Saboda hakan shine zai kawo tsari cikin tattalin arziki. To wannan hadisi wanda za mu kawo yana cewa Ahmad ya kawo shi da Tabarani ya kawo shi shi ma. An Abi Burda bin Nayar qal intalaqna ma'a Rasulillah. Shi wannan Burda dan Nayar yana cewa wata rana mun tafi tare da ma'aiki ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk cewa wa sallam yake cewa bai ce wa alihi ba, yake cewa baqi'il musalla, wani ta'abiri na kasuwa kenan ta Madina, sai su ce mata baqi'il musalla saboda tana rabe da musalla da kuma kusan baqi, wani ta'abirin nasu suna kiranta da wannan sunan.
Na'am. Na'am.
Fa adkhala yadahu fi ta'amin, sai manzo mi yayi, sai ya sa hannu a cikin, kamar yadda muka ga wata riwaya, thumma akhrajaha, sai ya fitar da abin da ke ya ebo daga can cikin wannan abincin. Fa idha huwa maghshush, sai manzo ya samu wannan abincin akwai yaudara ciki, aw mukhtalaf, kace da wanta abiri kace abincin ya bambanta da na sama da na can ciki.
Da na ƙasa.
Akwai bambanci. Sai yake cewa faqal laysa minna man ghashana. Wannan ta'abirin wanda duk yake yaudaran mu ko kuma baya daga cikin mu wanda yake yaudaran mu.
Yake yaudaran.
Kuma haka ne, wanda yake yaudarar ka yana tare da kai?
Gaskiya babu.
Ko da ya nuna shi irin addinin da kake irin shi yake yi, amma tun da yana yaudarar ka bai tare da kai, bai ƙaunar ka taso, bai ƙaunar ka samu, bai ƙaunar rayuwarka ta yi sauƙi. To wannan shine zai ce yana tare da kai? Kaga bai tare da kai. Wannan riwaya sai mu karanta kuma riwaya ta gaba kan lokaci ya mu mahalinsa. Ya ƙara kawo wata riwaya, duk da ba za mu ganta kamar tana tsawo, amma ba ta da tsawo sosai. Ƙari akan
Muna da lokaci. Akwai ɗan lokaci akan magana.
Na'am, da yake akwai wasu ababe kuma wanda muke son mu ƙara kawo banda riwaya.
Na'am.
Wannan riwaya ta Ibn Zubala an Abdurrahman bin Yaqub anna Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ja'a as-suq, ya zo kasuwa. Manzo yana zuwa akai akai, yana zuwa domin ya bincike ya ga suwa suke kula da tsari, suwaye ba su kula, suwaye wanda sun saba ma doka, suwaye wanda ba saba ma. Fara'a hintatan musabbaratan fa adkhala yadahu fiha.
Na'am.
A lokacin sai ya ga irin alkama wadda ta canza, yanayinta ya canza.
Alkama.
Zaka samu in aka ce musabbara zaka same ta kamar irin wadda in ka tauna zaka ji ta dan fara ɗaci ɗaci.
Na'am.
Ta canza, kalata ya canza.
Na'am.
Kuma ba yiwuwa ta canza in ba wani abu ya faru ba. Da ya ga haka nan kamar yanayin ta yana dan canza daga wadda ke ma sama, to da balantana wadda ke ciki. Fa adkhala yadahu fiha, sai ya sa hannun shi a ciki domin ya tantance wanga yanayin nata mai kyau ce ko mara kyau ce.
Mai kyau ce ko dai?
Fanalahu balalun.
Na'am.
Sai kawai ji raba ta kama hannun shi, yana sa hannu can ciki sai ya ji wata raba. Fi jawfiha, a can ciki.
Ko mu ce laima.
Na'am. Sai ya ji lema a cikin wannan buhun na ita wannan hinta ɗin, ko kuma ita hintai wannan alkamai da ya sa hannun shi, sai ya ji wannan canjin. Sai yake cewa faqala ma hadha li sahibi ta'am, sai yake cewa mai ma'abocin abinci, menene wanga, menene wannan? Qala asabani matar. Sai yake cewa ai Ruwan sama ne suka buge ni.
Ruwa.
Fa huwa hadha albalal alladhi tara. Sai ke cewa shine wannan lemai, wannan rabar da kake ji ya Rasulullah, ita ce dalilin wannan ruwan sama ne da suka buge ni. Shi a ganin shi tunda ruwan sama ne kenan ba daga gare shi ba ne, ikon ba daga gare shi ba ne, Allah ne ya saukar da ruwan suka zo suka taɓa wannan abincin da yake ɗauke da shi. Yana ganin kawai ba laifinsa ba ne. Amma ka duba abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mashi, in dai har yana son ya kula da yana son kar ya yi ha'inci, ga abin da ya kamata ka yi.
Na'am.
Sai ke cewa ala ja'altahu ala ra'si ta'am, to dan me baka fito da wancan raɓo wadda ta cikin ƙasa, can cikin ƙasan alkamai, ka fito da shi sama shi ma a gan shi, amma ka rufe shi da wanda ruwa ba su taɓa shi sosai ba, sai ka rufe, sai a yi dibin kaman dukan shi har ƙasa haka nan ne. Sai ke cewa hatta ya rahun nas, dan mutane su gani.
Na'am.
Sai manzo ce man ghasha falaysa minni, man ghasha falaysa minni.
Falaysa minni.
Annan haso biyu na maimaitawa cikin wannan riwaya. Ya faɗa ma wannan mutum yake cewa wanda duk yake yin irin haka nan to bai tare da ni, wanda duk yake irin wannan ha'inci bai tare da ni.
Ba shi tare da ni.
Asalin wannan hadisin wa asalin hadithi rawahu Abu Dawud wa ghairi wa lafzuhu, irin wannan asalin hadisin yake cewa ai Abu Dawud da wani shi sun rawaito irin wannan hadisin wanda lafazin shi ga yadda yake, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Saboda abin da za mu kawo shi akwai wata ibara ƙari kuma duka akan wancan waɗancan wanda suka gabata. Sai yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wuce ga wani mutum, marra bi rajulin yabi'u ta'aman, ya wuce ga wani mutum wanda yana siyar da wani irin nau'i na abinci, ba a sanar da wani irin abinci ba ne.
Wani irin, na'am.
Fasa'alahu kaifa tabi', sai ya tambaye shi yaya ne kake sayar da wannan abinci. Fa akhbarahu, sai ya ba manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari, ya ce ga yadda nake sayar da shi gashi. To a lokacin kamar irin waya da ta gabata cikin littafin Kafi, fa auha ilaihi, sai aka yi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an adkhil yadaka fihi,
Na'am.
ka sanya hannunka a ciki. Fa adkhala yadahu fa idha huwa mablul. Manzo sallallahu alaihi wa sallam sai ya saka hannun shi ciki, yana sakawa sai ya ji ruwa a cikin wannan, sai ya ji lemar ruwa a cikin wannan.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam laysa minna man ghasha, laysa minna man ghasha. Baka sani cewa ba duk wanda yake yaudara bai tare da mu ba.
Baya tare da mu.
Shi ma a nan ya sanar da shi haka nan yake cewa bai tare da mu. Kaga wannan hadisin dan mu gani yadda yake kama da hadisin da ya gabata wancan. Zaka same su duk suna kamanni da juna, ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a, ɓangaren Ahlul Bait alaihi salam da ɓangaren wanda suke kiran kansu Ahlus sunna, tare da cewa hakikatan ba su ne Ahlus sunna ba na hakika. Mu sanar da su amma ba sani ba. Sun dai sama kansu ne irin wannan sunan dan su zanki alfahari sun su Ahlus sunna. Kamar da mutanen Isra'il, za ka ni kalmar Isra'il ai tana nufin bawan Allah, wanda suna Annabi Yaqubu ne. Amma yanzu da suka tashi har ƙasa ma garin da suke son su sama su maida shi ƙasa su ƙwace ga Palestine, suka sa mai Isra'il. Zaka kowa yana son ya sama kanshi suna wanda yake mai kyau, ya yi watsi da abin da yake mara kyau. To irin haka mu sani cewa mutane da dama suna amfani da sunaye wanda yake masu kyau sai su ɗauka haka nan suke. To ya kamata su yi ƙoƙari, kiran da muke, su yi ƙoƙari zama Ahlus sunna ɗin na ainihi. In suna son kuma su zama su Ahlus sunna, sai kuma sun gama hada sunna ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
To insha Allah za mu je.
Wai lokaci har ya ƙare?
Eh.
Duk sauran nan da muke dan
Wallahi duk sauran.
kar ya riske mu.
Insha Allah idan mu dawo sai ya zamto mun ci gaba karama kalla.
To ba laifi.
To insha Allah masu kallon masu girma, muna fata ba za ku matsa ko ina ba, za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, da fatan za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata insha Allah za ku kasance tare da mu a ta kira ko kuma a ta turo sako insha Allah. Amma kafin nan, kafin mu fara ji daga gare ku, za mu ci gaba da karatu insha Allah. To a karan kalla, muna cikin karatu kuma sai ya zamto lokaci ya mana halinsa, amma insha Allah muna fata za mu daura.
Na'am. Insha Allah.
Na'am.
Tunda yanzu kamar lokacin na kusan na ƙarshe ne kuma
Shi ne. Shi wannan zaman namu kamar shi ne na ƙarshe.
yauwa, to muna fata dai insha Allah kenan zuwa nan wurin an gane muhimmancin tattalin arziki na farko kenan. Mun fahimci hanyoyin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu daga cikin da suna da yawa, suna da yawan gaskiya, kamata ma har ɓangaren wanda suke ma'anawiyat yanzu mu ɗan ishara wasu a kansu, wanda dan ƙarfafa tattalin arziki manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi mi yayi baya ga waɗancan hadisai da suke nuna mamu ma'aiki ya zanki bibiya daki-daki a cikin kasuwa.
Na'am. Na'am.
Shin tsaro wanda ya kawo ana nan ga kula da su ta yadda ba a yaudara kowa? Addini yana son ya zamo yana taimaka mamu kar mu cuta 'yan uwanmu. To kuma addinin nan ya kamata ya zamo yana muraƙabar duk wani abin da ya shafi irin tattalin arziki ne, irin siyasa ne, irin duk abin da muka sani na rayuwa. Addini ya kamata ya zama yana kula da wannan, yana da tasalluti akan wannan, yana kiyaye wannan tsarurruka da ke da kwai. Saboda in babu addini to kowa yana iya abin da ya ga dama, kowa ya ta yi abin da ya ga dama. Kaga kenan ba za a tausan waɗanda suke addini ba. To tunda akwai shi addinin, kenan ya kamata duk abin da za a yi, a yi shi ne don a tausaya ma waɗanda suke addinin.
Na'am. Haka ne.
Shi ma tattalin arziki da aka girka shi saboda wannan ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala, mun sani manzo ya faɗa, yake nuna cikin ma'anawiyat, yana sayin ƙarfafa mu wajen nema, yana cewa Allah subhanahu wataala bai gushe ba ya faɗa, kuma ya faɗa wurare daban-daban, kamar misali inda yake cewa wala tansa nasibaka minad dunya.
Na'am.
Ayan nan ta cikin suratul Qasas ta 77, wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka mance da rabonka wanda Allah subhanahu wataala ya yanka maka a cikin wannan duniya din. Kar ka manta da wannan. Kenan ka tashi ka nema. Ana kiran al'umma su tashi su nema su ƙarfafa tattalin arzikinsu. Duk da wannan, amma me kuma Allah subhanahu wataala yake cewa kar mutum ya nemi abin da yake mara kyau. Kenan gargaɗi akan irin wancan bayanan wanda suka gabata. Duk abin da za mu yi, mu nemi wanda yake mai kyau, mu nemi halal, mu ciyar da iyalinmu da shi. Abin da muke saida mutane ya zama ba mu yaudara ciki, shine zai ba mu dukiya ta halal. Ya zo wannan dukiya in muka yi amfani da ita, rayuwarmu za ta yi kyau, ba mu taɓarɓarar da iyalanmu, ba zan ba su abin da yake haram ba. Shi sama a irin wannan aya kuma cikin suratul Baqara me take nuna mu? In ma nema zami, muna kasuwanci, muna noma, muna sana'a, muna ababe, to mu nema mu ce mi Rabbana atina fid dunya hasana.
Hasana.
Abinda ake so hasan na ƙwarai, hasana. Atina fid dunya hasanatan, amma lahira dama ai shi ma mun sani, wa fil akhirati hasanatan. Amma kar mu zama kamar ayar da ta gabata wancan wanda kawai atina fid dunya kawai. Suna cewa Allah subhanahu wataala ya ba su kawai. Kenan kamar yadda yake cewa faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Kawai duniya, a ba su duniya. Ba ruwansu da koma me aka ba su, mai kyau ne mara kyau ne, yani halal ne ba halal ba ne, su dai kawai Allah ya zo da abun. To mutane na ƙwarai irin wanda ma'aiki ya ta ƙoƙarin ya gina shine waɗanda za su zanki kullum suna baya ga abin da ke mai kyau. Duk inda abu yake mai kyau nan suke, ma'ana duk inda halal take za ka same su wurin. Amma in dai akwai haram za su ce mm. Saboda sun san duniya ba komai ba ce, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa a wani wuri kuma me yake cewa qul mata'ud dunya qalil. A cikin wannan aya ita ma ta 77 cikin suratul Nisa, wal mata'ud dunya qalil. Wannan duniya wadda muke ta fama wajen neman ta, muna ta kullun da sa'iya ta waye a tashi a ta wahalan nema, daɗin duka menene? Ɗan kaɗan ne fa, ɗan kaɗan ne daɗin. Yanzu mutum yana son ya gane ‘yar kaɗan ce, yanzu zuwa yanzu shekara nawa gare shi, ya koma baya ya gani wace ‘yar rayuwa yayi, zai ga duka misali ka ɗauka ɗan shekara 25, sai ga kamar yanzu ma ne ya zo duniya shi har yanzu. Dan saboda tun nan ana Allah na subhanahu wata'ala na gwada mishi cewa rayuwar ta duniya fa yar kaɗan ce, daɗin ta ɗan kaɗan ne. Sai ko me yake gani yayi kaza yayi kaza, amma sai gani shi kamar duka wani abu kamar kyautawar idanu haka yayi shi wannan rayuwar. To ba shi ba, har waɗanda suka shekara 40, 60, 80 da sauransu, haka zaka same su. Har suka duniya duk shekarun da aka yi an zo dai a ƙarshe ɗan daɗin ɗan kaɗan ne, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Nisa. Sai kuma yana faɗa mu a cikin wannan aya ɗin ita kuma ta 51 suratul A'raf, yana cewa mu yi hankali saboda duniya in dai har ka zamo kana bibiyar abin da yake har mara kyau ne, to mutum ya shiga cikin yaudara ta duniya, don ita duniya tana yaudara.
Na'am.
Shi yasa Allah ya sarraha mu cewa na akwai wanda alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatud dunya. Rayuwar duniya tana mi tana rudarwa, tana rudarwa. Shi yasa na'am ayi kasuwanci, na'am abu hanyoyi daki daki wanda aka bari aka koyar domin gyara tattalin arziki, amma a yi hankali kar duniya ta ruɗar da mu. Mu yi hankali kar duniya ta ruɗe mu. Wanda ya ci nasara kamar irin su Imam Ali alaihi salam, suna zagan suna cewa sai da su ce duniya gwarri gairi, ke je ke wadar wani ba dai ni ba, saboda kullum sun san cewa ita mai yaudara ce, ba za su yaudare su ba. Amma wasu suna sakaci, suna wasa har suna fadawa yaudara ta duniya. Saboda duk lokacin da mutum ya kai yanzu abin da ke mai daɗi ya cutar da ɗan uwan shi, kaga ya shiga yaudarar duniya. Sai mu kiyaye kenan, duk lokacin da muka ji mu kanmu muka fi sani, to lallai muna cikin wannan ƙism ɗin. Muna cikin ƙism ɗin wanda Allah subhanahu wataala ke cewa alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirati, kamar yadda faɗa a cikin suratu Ibrahim aya ta 3. Zaka samu wasu me suke yi wurin soyayya idan ta kama su ta duniya, sun fi ma fifita ta akan rayuwar lahira. Yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. To in mutum ya kai ga wannan marhalai ya shiga cikin kafirai. Shi yasa Allah subhanahu wataala kafin wannan aya ta kenan ta biyu yake cewa wailul lil kafirina min azabin shadid. Tir ga kafirai waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi musu tanadi, yana musu gargaɗi cewa su kiyaye akan azaba wadda take mai raɗaɗi. Su waye wannan kafiran?
Na'am.
Shi yasa lokacin mutum zai yana ganin shi misali ai shi musulmi ne, dan yayi haka nan kamar ba zai zama kafiri ba, dan ya yaudari mutane misali ba zai zama kafiri ba, ai neman duniya ne yake yi, ai gyara tattalin arzikin shi ne yake yi. To mu sani gyara tattalin arziki ba a ce ta kowace hanya ka yi shi ba, ta hanya wadda take ka'ida mai kyau, hanya mai kyau.
Gashi nan dai mun gani tun daga farko yaya manzon Allah ya kafi.
Sosai. Kenan hanya mai kyau ake son ka bi daki daki. Kar ka taɓa yarda duniya ta ruɗe ka ce ba wurinka babu halal babu haram.
Akwai wanda sarahatan zai hito ya ga maka. Akwai wanda na taɓa haɗuwa da wani musulmi ya ce shi wurin shi kai babu wani halal babu haram, kuɗi kuɗi ne. Yanzu kalli kuɗi, yanzu har ya hiddo kuɗi ke gwada mana yanzu saboda Allah kana iya gaya mana ga kuɗin daga nan ana gane ta halal ne ko haram ne gare su. Kaga irin yaudara ta mulhidai wanda suke shiga cikin yanayi na yaudara da ake musu. Mulhidai wanda suke ba su imani da Allah ba, kullum irin wannan abin ga wahayaniya ta shaitaniya suke kawo mutane. Sai ki nuna maka kamar irin hakan ga. Kamar da a wancan lokacin tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, zaka samu mutane idan aka ce musu ku yi kaza, misali ku yi infaki fi sabilillah ko ku ba Allah bashi, me suke cewa? Dariya suke, su ce oh ashe Allah ma talaka ne, ashe talaka ne ma so yake bashi bashi. Ka duba irin maganganu na ilhad na kafirai. To sai ka samu yanzu musulmi ma yana irin wannan. Alhali da ake cewa ku ba Allah bashi, Allah ne za ku ba, kun gan shi za ku ba kai tsaye. Yana sai ya nuna muku matsayin idan kuka yi saboda shi. Ai za ku ba ƴan uwanku ne musulmi, za ku ba waɗanda suke buƙata ne, ba shi za ku ba kai tsaye ba. Shi ya ce muku yana buƙata ne, balantana ku ce wai shi ne faƙiri. Yanzu idan na ce a taimake ni, kenan idan ni aka ba nake da wannan buƙata, ni ne za a ce mu talaka. Amma idan na ce a taimaka ma wani, kamar an taimaka mani ne, ni ne faƙiri misali. Ni ma ta ina taimaka mishi, na ga taimakon nawa yanzu ba haka nake son, ku ma ina son ku koya. Ba ni san ni kaɗai a ce ina taimaka mashi, ku ma ku koya. Shi Allah subhanahu wataala a matsayin koyawa ne ke mu, ba wai a matsayin mu mutane ba ne. Wani lokacin ta yi mun kasa mu iya biya mashi buƙata ne, sai mu ce mu wasu masu su kama a biya mashi buƙata. Amma shi Allah subhanahu wataala ba abin da yake buƙata wurin mu, ba ya san komai wurin mu. Shi ya halicci sammai da ƙasai, shi ke saukar da ruwa, shi ke ya halicci abin da ke cikin ruwa na halittun da muke gani, abincin da ke da kwai cikin ruwa da abincin da za mu zai fito saman ƙasa, duk shi ke fitar da shi. Me yake buƙata shi? Shi Allah ba ma halitta bace balantana irin wannan wadda muka sani, wadda mu in ba mu ci muka sha ba, in ba mu da irin wannan dukiya ba mu iya rayuwa. Shi ba haka yake ba. Amma saboda yaudara ta abin ga, saboda sama kuma addini izgili, sai zanki cewa a shi Allah ma talaka ne.
Yadullahi maghlula.
Sai ce yadullahi maghlula. Har sai Allah ya maida masa raddi cewa shi ku ne talakawa.
Bal yadahu.
To kaga sai ga musulmi saboda yaudara da ake mishi, saboda kuma ya saba yana shi yasa ba a san kamar tarbiyya da muka ce mutum ya taso tun yana ƙarami yana ganin irin wannan yaudara, ana koyar da shi yan ƙananan wannan wanda ba a ɗauke ta bakin komai ba, an raina da ita, sai ya taso ya zama har ya girma bai bambance tsakanin halal da haram. Saratan zai zama ba wani bambanci. Alhali wanga yaudara ce ta shedan. Wannan shedan ya shiga cikin zatin shi, yanzu ya nuna mishi kawai ya rayuwa shi yadda ya ga dama. Kuma musulmi a matsayin musulmi, wa iyadu billah. Ka kenan yan uwa masu kallon mu da sauraro a daidai irin wannan lokaci, duk wanda ya san yana son kasuwancin shi, tattalin arzikin shi, sana'a ce wadda duk ba mu kai ga bayani kan ɓangaren sana'a ba da misali noma da sauransu, amma dai janibin kasuwanci wanda yana da sauƙi sosai idan mutum zai sa kan shi, shi sama muka yi ta tarkizi a kan shi, yana da sauƙi. Za ka iya ka saya wajen wani, kai kuma ka je ka kai shi wani wuri inda su ba su da irin wannan, suna buƙatar a kai musu irin wannan. Kaga wani abu ne mai sauƙi, amma ka yi shi ta hanya mai kyau, ka nemi dukiya kuma da take mai kyau. Haka nan ne abin da musulunci ya karantar da mu. Kullum ka ta maimaitawa. Shi yasa irin wannan addu'a ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, har an samu misali in mutum ya samu tafiya haji, ana son ya zanki yawan maimaita irin wannan addu'a, saboda rayuwa in ta zamo ba da halal ba ne to akwai matsala cikinta. Da dama wasu matsaloli da suke fuskantar mutane musulmi, musamman musulmi, muna magana musulmi, su waɗanda daman kafirai ne ba su damu, dama wurin su damu haka ne, babu bambancin halal babu haram. To amma kai a matsayinka na musulmi wanda ka ce kai musulmi ne, sai ka samu musulmi ba ruwan shi shi mawai da halal ɗin, ba ruwan shi da haram. To wannan tasirin nata, kamar yadda muka faɗa cewa duk ayyuka na ƙwarai da na banza suna da tasiri wanda yake a nan duniya kuma suna da tasiri a lahira. To mutum ya sani tasirinsu wani mummunan tasiri ne wani lokacin a wannan duniya ɗin, ta hanyar da zai iya sa mutum zai zama mutum wani katanga tsakanin shi da ubangijin shi. Ɗaya daga cikin aibin mutum ya zanki cin halal shine zai samu kanshi yayi nisa da Allah subhanahu wataala. Zai je yana son ya samu kusanci, Sallah ma yake zai ji bai jin tunanin Allah subhanahu wataala, bai ji yana samun kusanci ga Allah subhanahu wataala. Me yasa? Saboda haram da yake ci. Kuma ya ci, kuma ya bai 'ya'yan shi su ma su taso da wannan haram. Kuma ya ce wai so yake ya ce musu su bar ayyuka wanda suke na haram. Kaga akwai matsala. Kamar ya same su suna ƙarya, ko suna zalunci ƴan uwansu, suna zalunta ƴan uwansu, ko suna wani abu da yake mara kyau, kuma ya ce musu su bari, kuma jira yake su bari. Alali kai a matakin farko kai ne ke kawo musu dukiya wadda take ta haram suna amfani da ita. Kuma ka ce kana jira idan ka ce musu kaza haram ne su guje shi, za su ji suna son su rabu da haram amma ba su iya rabuwa da ita. Saboda haram ta shiga cikin ɓargon jikinsu, tsokar jikinsu, ta game da jinin jikinsu. Za su ji suna son ta, za su ji sun fi santa ma akan halal, saboda ita ce suke rayuwa da ita. Sun tashi da sassafe, abinda za su karya da shi na haram ne. Sun tashi da rana ta yi haka nan, abincin za su ci tsawon dai yinin su kullum, gobe ma haka nan, banda gobe ma haka nan. Yaushe za ka jira ka yi tsammani wai idan aka ce musu su bar haram, su guji haram, su guje ta?
Shekaru kuma masu yawa.
Kuma balantana a samu shekaru masu yawa, ba wa kai 'yan ƙididdigaggun kwanaki ba misali. Ka gani, saboda haka nan harkan tattalin arziki dole ya kasance tsarkakke. Wannan kiran da muke irin kuma koyar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bar mamu shine dole ya kasance tattalin arzikinmu tsarkakakken tattalin arziki ne wanda bai da wata gurɓacewa ko kaɗan. Dole ya zama tsantsan halal ne muke nema. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace a cikin neman halal a kowane lokaci, ya zama tunaninmu ita ce halal ɗin, kuma mu gane muhimmancinta a cikin rayuwarmu, a cikin ayyukanmu, a cikin kuma sakamakon abin da za mu tarda. In ba mu gane haka nan, to shi sa za mu ganin kawai, musamman idan aka shiga cikin matsala. Yau idan za a yi mutum za a yi amfani da shi a ce mai ya zo misali a kidnapping ɗin wasu ne za a yi, akwai kuɗi ciki, akwai samu ciki. To yana fama da matsala. Ka ta mana.
Kalla.
Yana fama da matsala, sai ka ce ya dan fara garma, ya ce kidnapping kuma, sai ce ha kai kenan kana abin ga, ai ka zo mu tai. Yanzu lokaci guda ka miliyan 1, miliyan 2 ta fara shigo hannunka. Sai abinda mutum ke gani na fama da 'yan rayuwa 'yan gajera, misali rayuwar shi abubuwan da yake samu bai kai bai kawo ba, sai ji ana mashi yanzu miliyoyin kuɗi zai samu.
To ga lokacin namu da minti 2. Na'am. Na'am. Sai.
To kaga in ba wanda Allah ya tare ba, in daman ya saba cin haram, kawai sai ka in dai kun ba yana kana kawai sai ga ya tafi.
In dai ba yana da ƙana'a ba, wadatuwar zuci.
To abin da yake sa kenan da an zo da wasu ayyuka mara kyau, sai gani 'ya'yan al'umma suna tafiya ciki, suna tafiya, kuma zai zama cuta ga abin ga. Iyaye ba su damu ba da farko, sun ba 'ya'yansu wannan haramun din, kuma wannan 'ya'yan duk wani aiki yanzu na haram zai zanki burge su, kuma za a ci gaba. Rayuwa sai gani tana ta bunƙasa amma a cikin haram. To yaushe za a ce a samu kwanciyar hankali? Kaga ba za a samu ba. To da fatan Allah subhanahu wataala ya hore mana halal, ya taimake mu cikin iya neman halal ɗin nan, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta koyar da mu, ya yi ta koyar da mu.
Alaihi wa sallam ya
Wannan shine sakayar da za mu mushi idan har muka kiyaye wannan sharuɗa da ya gindaya mu. Da fatan Allah subhanahu wataala kuma ya sake haɗa mu da alkhairi, tunda wannan zai zama ƙarshe ne.
Na'am.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, muna godiya sosai. To insha Allah masu kallon mu da sauraro a wannan lokaci, a nan ne muka kawo shi wannan ƙarshen wannan zama da muke, ko na ce wannan shiri namu, wanda shi maudu'in namu shine na hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kabi gurin inganta watan tattalin arzikin al'ummar musulmi bayan kafa daularsa ta garin Madina, wanda malam tun daga farko ya ɗauko mana, ya yi mana bayanai masu yawa, sannan kuma abin koyi wanda idan mutum ya ka ɗaura rayuwarsa akai insha Allah zai ga canji. To muna fatan dai Allah ya amfanar da mu da ku daga cikin karatuttukan da shi Sheikh ya ka koyar da mu a cikin wannan fili namu mai albarka. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin kuma a wannan lokaci, a madadin shi babban bakon namu wanda ya ka karantar da mu a shi wannan fili namu mai tarin albarka, watan a Sheikh Muhammad Ibrahim Awul, da ni wanda na ka jagoranta shirin a koda yaushe, wato Yahaya Yusuf Saminaka, muke yi muku ban kwana tare da fatan kasancewa tare da ku a kowane lokaci da kuma a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.